Na ya fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 22 ga watan bakwai ta shekara ta 2019, wanda ya kama ranar Litinin. Ina nuna godiya na musamman ga ƙungiya ita wanda ita Hajiya Aishatu ta kafa mai suna Aji. Yanzu ya wuce aji, ya koma cikakkiyar makaranta, wadda a yau ba san irin farin ciki da zan iya nuna a wannan gudunma ko taimako da aka yi mana wannan kuɗi zunzurutu har naira 850,000 a matsayin tallafi da wannan lalura da Allah ya same ni, ya kaddara ya same ni. Su 'yan LOC sun gabatar da wannan abu gaba gare ni kamar yadda za ki gani a hotuna da muka yi, kuma na ji daɗi matuƙa tun da dukkaninsu.
Eh, gaskiya kan Ubangiji Allah ya
Ko kuma bari a irin hoton na mutanen da.
Wannan ba za a ba da
Eh, sama da Amina. Thank you very much.
Thank you so much. Insha Allah.
Yanzu dole wani ya dan mai bidiyo da za a ce ma yan aji ya gode, godiya yan aji. Ko ka
Amma na riga na manta cewa ba ni da kafa. Saboda duk wata azaba da nake fuskantar abuwa za a yi Allah.
Rana ɗaya ya ƙare.
Saboda su idanuwan sawun haka guda biyun na ita wannan gabar. Ashe duk ba ƙashi, sun riga sun rube, sun dagargaje. So in na daga kafar za a ga ta yi haka. So ba na daga kafa ta yi haka. So ina cikin tafiya sai ga ta lankwashe haka, ta ji haka ta yi.
Inna lillahi.
So ashe babu komai sai fata da ta rage. So da na ja na wankewa last 3 weeks kenan, na ga wurin rami yayi rami haka, na ce ta bar wankewa kawai. So sai na sa hannuna wannan guda uku a cikin ramin, ina cire jijiyoyin kafar da suka fito da hannuna. So the only decision abin da zan yi kaucewa shine a cire min kafar nan
Kawai, kawai.
To dama na riga na yi hoto, kuma zan ba su dama da following day ranar Tuesday. Sai na ba su hoton, wai ya duba wannan neman shawara, wannan ce ka ga ya nan ma'aikacin wani auditor na nan asibiti. To in na daga kafar za ga ta yi haka ne. So ba na daga kafa ta yi haka. So ina cikin tafiya sai ga ta lankwashe haka, ta ji haka ta yi.
Inna lillahi.
So ashe babu komai sai fata da ta rage. So da na ja na wankewa last 3 weeks kenan, na ga wurin rami yayi rami haka, na ce ta bar wankewa kawai. So sai na sa hannuna wannan guda uku a cikin ramin, ina cire jijiyoyin kafar da suka fito da hannuna. So the only decision abin da zan yi kaucewa shine a cire min kafar nan huta.
Kawai, kawai.
To dama na riga na yi hoto, kuma zan ba su dama da following day ranar Tuesday. Sai na ba su hoton, wai ya duba wannan neman shawara, wannan ce ka ga ya nan ma'aikacin wani auditor na nan asibiti. Ka san shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. To in yayi da yayi da idan bai da ba, ni ne ke kafa, ni ke da kafar, ni na san wahalar nake sha da ita. A cire kafar nan huta. That is the only abin da zan iya. So abin ya fara, ciwon ya fara dawowa sama. Saboda waɗannan ciwoyin da sun riga sun tafi. Kuma ina ƙara godiya ga wani abu, ba aji ba ne kaɗai zai tsaya, mu ma kanmu yanzu mun shiga cikin ɗalibai. A dumu dumu ni ko ban sami class monitor ba, a banni a Shi ce ko ban samu ba, na haƙura.
Akwai monitor fa.
Eh, a bani don Allah ko allo in dinga sharewa. Yawa, na san cewa dai ba abu mai share allo. In ma akwai, to da Allah zan zama mataimakin shi. A Hajiya Aishatu, I've shown my own appreciation open on this